Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Tun da Abdullahi Umar Ganduje ya hau kan gwamnan jihar Kano, kun ji an ce a binciki wata ministry ƙwaya ɗaya wacce ake zargin Rabi'u Musa Kwankwaso yayi ba daidai ba?
Daga yau kar ka sake zuwa ka danganta kanka da shugabancin ƙungiyar Tifa.
Muhuyi, duk wanda yake tunanin cewa zai maka wani abu wanda bai dace ba, fito kai ma kai bankaɗa.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Matuƙar fa hakan zai zamo wani tsani na mutunta doka ba tare da ƙetare iyaka ba. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari da Sanata Kabiru Marafa sun yi fatali da rahoton da ke cewa gwamna Bello Matawalle ne jagoran jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara. Jagororin biyu sun bayyana hakan ne yayin hirarsu da sashen Hausa na BBC jim kaɗan bayan sun gana da gwamna Nasiru El-Rufa'i na jihar Kaduna a wannan Laraba. Kalaman nasu tamkar mayar da martani ne ga kalaman shugaban rikon jam'iyyar APC na ƙasa Mai Mala Buni, inda ya bayyana cewa gwamna Matawalle shine jagoran jam'iyyar APC Zamfara bayan sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. A wata sanarwa da gwamnatin jihar Zamfara ta fitar jim kaɗan bayan komawar Bello Matawalle cikin jam'iyyar APC, ta ambato shugaban rikon jam'iyyar Mai Mala Buni na cewa daga yanzu Matawalle ne jagoran jam'iyyar mu a jihar Zamfara. A lokacin da yake karɓar tutar jam'iyyar APC, gwamna Matawalle ya karɓi jagorancin jam'iyyar a yayin da ya ayyana kansa a matsayin mamba a cikinta. Haka zalika, gwamna Matawalle ya ayyana cewa ya shiga jam'iyyar ne tare da dukkanin sanatocin jihar da ke mulki a yanzu da kuma 'yan majalisar wakilai shida daga cikin bakwai da kuma dukkanin 'yan majalisar dokokin jihar ta Zamfara. Sai dai tsohon gwamna Abdulaziz Yari da Sanata Kabiru Marafa, wanda gwamnan ya tarar a cikin jam'iyyar APC, sun ce ba za su yarda a yi musu sakiyar da babu ruwa ba. Masu lura da al'amuran siyasar jihar ta Zamfara dai na ganin komawar Bello Matawalle cikin jam'iyyar ta APC zai ta'azzara rikicin cikin gida da jam'iyyar ta daɗe tana fama da shi, musamman ganin yadda aka yi ta kai ruwa rana tsakanin gwamna Abdulaziz Yari da Sanata Kabiru Marafa. Dama dai jam'iyyar APC ba jimawa ta ɗinke barakar da ke cikinta tsakanin gwamna Abdulaziz Yari da kuma Sanata Kabiru Marafa, wanda ta yi sanadiyar rasa kujerarsa a kotun koli da ta ƙwace kujerar gwamna da sauran kujeru da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC, aka kuma baiwa jam'iyyar hamayya ta PDP.
A inda ba aminta ba da ko zuwa Gusau ba na yi, amma abin da aka yi na mun aminta da shi abu guda ne kacal ba mu aminta da shi ba.
Kenan?
Shi gwamna Mai Mala ya ce domin babu shi a cikin tattaunawar mu wadda muka yi da gwamnoni guda shida da shi yana nan.
Menene Mai Mala Buni ce?
Abin da muka amince cewa mu je a kaddamar da Bello a dawo, abin da muka baya a matsayin proposal, abin da muke son mu ɗauka a jam'iyya da abin da zai ɗauka mu ɗauka a gwamnati, abin da muka aminta kenan. Amma da muka je an yi takaddama, mun tarar da an yi tsari, in ji wasu cewa in an je a rusa jam'iyya. Idan ba a rusa jam'iyya, bayan babu wanda adda wannan power, wanda constitution din jam'iyya ba shi ce ya rusa jam'iyya, babu mai wannan power ɗin. Wannan shi kaɗai ne ba mai yarda da shi ba, domin kamar yadda muka ce, menene amfanin rusa jam'iyya? Ai mana ke so a haɗa yan jam'iyya gaba ɗaya, su ba mu san su ba yanzu za mu ci da su, su ba san mu ba yanzu za mu ci da su. Dole sai ka haɗa su gaba ɗaya sun yi mu'amala, shine za su fahimci junansu daga matakin rumfa, matakin mazaɓa da matakin karma. To ka ce ka rusa su, menene ma'anar wannan? So saboda haka mu za mu tsaye da structure har ran da aka zo aka zamana aka tantance cewa ga abin da za a yi maka je Congress. Saboda haka aikin jam'iyya za a ci gaba ne, domin tabbas sun tafi, to rijistar ga gano za ka karɓo ta.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara kenan Abdulaziz Yari, wanda kuma hakan na zuwa ne a gabar da wasu ke kallon tun kafuwar gwamnatin jam'iyyar APC a ƙasa akwai wasu alƙawura da suka gaza cikawa, wanda kuma a cewar Alaran Tukur Ladan hakan zai taka rawa matuƙa wajen ƙara zaɓar jam'iyyar ko akasin haka a shekara ta 2023.
Mu 'yan dangwale ne masu muka yi addu'o'i da komai da komai aka zaɓi APC. To APC dai fa ta gaza, ta gaza kuma duk wannan tsalle-tsallen wannan yayi nan wannan yayi nan ɗin nan wallahi bai kai ku.
Bata cika muku alƙawuran da ta ɗaukar muku ba ne.
APC ta yi alƙawura za ta samar da tsaro, za ta samar da wuta, za ta samar da ruwa, komai da Amurka na jin daɗin. Yau gashi yau APC Niger gashi yau ta zo ta sama ƙaƙaba sai gani an musu shugaban an musu ƙaƙaba aka yi masu, amma gashi yau ya zama alkhairi, ya zama musu alkhairi shinkafa 6,500 yau kuma mu Najeriya muna sayanta 30,000. Wallahi ku tsoron Allah, kuma akwai wa Allah ranar gaba.
Amma baka ganin wala Allah ƙasar Nijar daban, yanayin ƙasar Najeriya daban, tattalin arzikin ma ba ɗaya ba ne?
Komai da kai su can kai ɗaya ne, Faransa ce su can, mu kuma nan mu na Ingila ne, saboda duk komai mu ba mu amfani corona nan ba, sun ce sun ci suka ci amfani corona.
Da tallafin da aka ce an babbayar a zamanin corona ɗin arama ba su amfana.
Kai duk wannan hotel nan 130 aka kawo jihar Kano, in kin nuna ba wallahi mu dai ba wanda amfani ko kwano ɗaiɗai.
An ga fa da aka ce an dinga rabawa gida-gida.
Hoto suke zuwa su mu koyi magaji yin garan nan. Kaga wannan duk takardun nan wa shaida shi Allah ne shaidan mu. Mun je wannan hukuma tashi tun shekara wajen 5 nan baya muke ta ƙoƙari taimake mu saboda girman Allah.
Ya buƙata.
Bai taimake mu ba. Mu da ma takarda ce ta makale ofishin mai girma gwamna, kuɗaɗen mu kuma aka ji an yi boca.
Waɗannan kuɗaɗe
wuri na karatun Alƙur'ani da aka ji gwamnati sai da ta a ba mu, kuma suka bi daga baya suka kai amfani.
Alaran Tukur Ladan kenan ɗan siyasa a nan Kano. Kuma da yake mun dawo kanan baki ɗaya, bari mu ɗauki kalaman da ke fita ta bakin Sani Yalo Gurje da ke cewa tsakanin gwamna Ganduje da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙwaryar sama ce ke dukan ta ƙasa.
Tun da Abdullahi Umar Ganduje ya hau kan gwamnan jihar Kano, kun ji an ce a binciki wata ministry ƙwaya ɗaya wacce ake zargin Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ba daidai ba. Kuma al'ummar jihar Kano kun san inda Rabi'u Musa Kwankwaso suke da shi da Murtala Sule Garo. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yace Abdullahi Umar Ganduje riƙe mun Murtala bisa amana. Abdullahi Umar Ganduje ya riƙe Murtala bisa amana. Kuma ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano lokacin da muke Kwankwasiya ba a ga miciji tsakanin Abba Gida Gida da Abdullahi Umar Ganduje. Shi isa Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye da Abba Gida Gida dan ko ya ci zaɓen sa Abdullahi Umar Ganduje ba zai bashi ba. Shi isa Murtala ikunan bakin wake duk abin da aka yi a jihar Kano dan a riƙe amanar Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kun daɗe kuna faɗin waɗannan batutuwa, ina ganin ai ya kamata sai an babbatin nan haka.
Na ji Shehu Isa direba ka zo kana cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ije yi dubale. To duk mutanen da ka lissafa daga kan mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa kan mutanen duk da ka lissafa, Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimake su. Mu fa bayi ne irin na Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, amma muna godewa Allah domin yanzu mun zama yantattun ƴaƴa, ba wanda isa mu kuma masa bauta. Rabi'u Musa Kwankwaso in ka dawo cikin jam'iyyar APC, wayansu ƴaƴan naka ba za su biyo ka daga jam'iyyar PDP ba. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, in Rabi'u Musa Kwankwaso i dawo APC kace zaka fita ka koma jam'iyyar PDP, mu ma fa ba za mu bi ka ba. Jam'iyyar APC nan ba da daɗewa ba Rabi'u Musa Kwankwaso zai dawo su haɗe da abokin siyasarsa Dr. Abdullahi Umar Ganduje dan su ci gaba da wa al'ummar jihar Kano tuƙin da suka ga dama.
Sarkin noma Sani Yalo Gurji yana bayyana hakan ne a gabar da shi kuwa Ibrahim Ahmad Umar ke yaba wa ɗan majalisar ƙaramar hukumar birni a majalisar wakilai ta ƙasa Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa kan batun tallafawa al'ummar yankinsa.
Mai girma Shaban Ibrahim Sharaɗa baya fice shekara ɗaya da wani abu ya kai mutane guda 100 Sudan, ya ba da jam 500, ya biya KERD mutum 800 intact kuɗi, sannan mutum 200 ba su kuɗi a hannu su biya kuɗin jarabawar NECO da aka faɗi. Ƙalubalen da sauran shugabannin ƙaramar hukumar birni shine kwamishinoni da suke ciki, kwamishina na information, idan ka ɗauko na special services, idan ka ɗauko na commerce, da MD na Karota, da MD na water board, da SSA Hanza Darma, da Dirimin Iyashi ma kwamishina ne. Duk gabaki ɗaya gudunmawar da Shaban ya bayar a ilimi ba su ba da kwatanta ba.
Amma su zaɓaɓɓu ne.
Ina tabbatar maka da cewa suna da mukami a gwamnati. Mai girma gwamna ya ce kowane local government su biya mutum 400. Wannan 10,000 da mai girma gwamna ya biya mutane a cikin ta ake rarrabawa a ɗebi 400 a kowane local government a biya. Harkar ilimi da lafiya da tsaro ba a sata, amma baka zama soja sai da ilimi, baka zama likita sai da ilimi, duk abin da kake gani sai da ilimi. Ilimi shine gaba da komai. A nan kunku sai ga gare su.
Amma zai zama gata kuwa anya ga ɗaliban a ce duk lokacin da ɗalibi ya faɗi za a biya masa jarabawa?
Me yasa a baya ba a faɗa haka ba? Abu na biyu, tunda ka ɗauko maganar ilimi, ina taya mai girma gwamnan jihar Kano murna sakamakon gudunmuwa da aka bayar ta ilimi a jihar Kano. Yaran da suka rubuta qualifying examination ɗin nan shekara ɗaya suka fara da gwamnatin mai girma gwamna daga JSS 1 zuwa SS3 shekarar su shida tare da ba wai wani ne i ban musu su izo gada ba. Kuma a wannan kadamin aka samu ba ta faɗuwa qualifying examination a dukkan inda ake yin ta a faɗin ƙasar nan ba irin jihar Kano.
Ibrahim Ahmad Umar kenan a jam'iyyar PDC. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya barista Murtala Bashir ya ba wa ɗan majalisar Shaban Ibrahim Sharaɗa bisa yadda ya ce ya samar da fam na tallafin karatu ga ɗaliban yankin.
A madadin mai girma Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, muke mika waɗannan fama-famai zuwa ga gamayyar ƙungiyar ɗalibai na ƙaramar hukumar birni waɗanda ake kira da Kamusa, wato Kano Municipal Student Association. Wayannan fama-famai ne da dama su sun saba bibiyar makarantun sakandare, suna zuwa su yi musu lakcoci da huɗuba da sauran bayanai. So da haka yanzu sun je sun binciko, su ma sun taimaka wajen bamu fikas na yaran nan. To shine aka ba da fama-faman nan sama da 100, yanzu aka taho da su, za a ba su su je su bi ɗalibai mazaɓu 13, su duba 'yan sakandaren nan su ba su don a rage raɗaɗi na wannan faɗuwa da aka yi a matsayin ƙungiyarsu. Kuma za su yi amfani da ƙungiyoyi da suke cikin mazaɓin nan a ba su gaba ɗaya. Waɗannan wakilansu ne, ga su, ga president, ga mai girma speaker, ga ita babbar mai taimakawa president, duk a cikin wannan tafiya. A can baya an ba da wasu forms, an ba da slots ɗin. To yanzu abin ya kai tunda an maida abin yana nema ya zama a ce ko ba a yi ba kowa ya shi sa shi yana cewa kada a bayyana dai, amma a ƙarshe mun yi nasara, dole a bayyana a zo a yi, wanda kowa ya san a baya wasu an gani an sa mutum 1000 ya ba su da sauran bayanai irin wannan da ake gani a social media. To yanzu gaskiyar magana dole ya haƙuri, ya ce ba siyasa a ilimi da harkar lafiya, amma mu mun ce dole ya haƙuri a sa siyasa, don haka dole a bayyana abin nan a fili. Yanzu gashi ina miƙa waɗannan takardu, muna da sunan Allah mai rahama mai jin kai, kuma muna fata Ubangiji Allah ya sa yaran nan ba za su sake faɗuwa jarabawa ba.
Kammala jawabin Barista Murtala Bashir ke da wuya, sai shugaban ɗaliban ƙaramar hukumar birni Comrade Abubakar S. Muhammad ya yi jawabin godiya.
Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana, sannan muna mika godiya da shi member House of Rep Kano Municipal, sannan jagora a Municipal, wanda shi ne ya duba zuwa ga hali da wannan ɗalibai na ƙaramar hukumar birni suka shiga, duba ga masu failure da aka samu na faɗuwar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano wanda suke su ne za su kammala makarantar sakandare a wannan yanayi. Wannan yanayi ne da aka shiga gaskiya da ba taɓa shiga ba a garin jihar Kano, a ce 10% na idan su ne suka ci jaraba, wannan akwai loji cikin naɗi. To da duba ga haka shi memba ya duba da cewa duba ga kiraye-kirayen da ƙungiyoyin ɗalibai suka yi da mu ma da kanmu da wasu abokan arziki na siyasa suka yi, ya taso da wannan aiki wanda ya biya sama da 1,000 a baya, ya ga hakan ba za ta isa ba, ya ƙara ƙarowa sama da guda 800. A yanzu za mu biya kowace ward a Kano Municipal, mu ga slot ɗinsu mun je mun bi mun kawo. Sannan insha Allah yanda memba ya bamu amana za mu je mu mika amana zuwa ga inda ta kai. Sannan insha Allah mu a tafiyan mu dama da irin wannan tafiyan muke, muna tafiya ne ga wanda suka san darajar ilimi, sannan da wanda suka san darajar al'umma.
Comrade Abubakar S. Muhammad kenan da ke zaman shugaban ɗaliban ƙaramar hukumar birni. Da yake kuma muna kan batun abin da ya shafi ilimi, bari mu ɗauki kalaman da ke fita ta bakin Khadija Yusuf da ke godiya ga ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni kan batun biya mata kuɗin jarabawa.
Ina mika godiya ta ga wani Hafiz Kawu bisa aikin alkhairin da ya yi mana na biya mana jarabawa qualify zami ne ku. Muna godiya, mun gode, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya shi. Sannan kuma ya ɗauki nauyin lesson ɗin da muka yi na wata 3. Sannan an ba mu kayan karatu, littattafai da Bible haka, da an ba mu littattafan karatu. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Sannan kuma ya kawo mana ICT Center makarantar mu da ke Fatima Muhammad. Muna godiya, mun gode, mun gode sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ya na ji farin ciki sosai. Ya biya wa mutum 300. Mun gode, mun gode, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Gaskiya da ba zan samu damar ci gaba da karatuna ba bisa ban da yadda zan yi in biya. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi.
Khadija Yusuf kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. Idan kuwa muka je ga kalaman Comrade Kabiru Jami'a Darmanawa, ya shigo ne da mika kalaman ƙalubale ga tsohon shugaban ƙungiyar Tifa kan rashin gudanar musu da ayyukan abin a zo a gani a lokacin da ludayinsa ke kan dawo.
Wannan tsohon ciyaman ɗin Tifa da ka shekara 30 ba 'yan watanni kana shugabantar ƙungiyar Tifa, baka tsina na mutane komai ba. Hasali ma muka tashi a tutar babu, domin bisa zargi ma muna da filayenmu wajen guda uku, manya-manyan filaye a nan jihar Kano. Wasu gwamnati ne ta bamu, wasu kuma a ƙungiyance muka sai su, amma daga baya muka neme su muka rasa. Amma ka fito gidan rediyo kana wasu irin maganganu, wai da wayannan maganganu da kake, duk 'ya'yan ƙungiyar Tifa ba sa jin daɗin irin wannan maganganu. Duk ranar da ka zo gidan rediyo kai magana.
Ka danganta kanka da wani shugabancin Tifa, wallahi ranar akalla ba a ƙasar ba ban amsa kira yan Tifa sama da mutum 500 suna kira suna cewa me yasa muke bari wannan tsofan ciyaman ɗin da ya kawo Tifa na ƙasa jihar Kano yake zuwa yake maganganu akan ƙungiyar Tifa.
Amma kuma sai ce a zo fa a gyara domin a tafiya ɗaya dunkulalliya.
To a zo a gyara ne mutumin da ya shekara 30 ba watanni yana shugabancin nan duk ba a gyara ba, sai yanzu zai zo ya magana a gyara. Ina so in nuna maka shekara 4 ba da ta wuce aka yi zaɓe, zaɓen ma ƙarshe saboda ya tabbatar shi bai da nasara bai shiga zaɓen ba, aka zo muka yi zaɓe muka zaɓi Comrade Mamun Ibrahim Takai. Yanzu a shekara 4 nan idan na gaya ma ci gaban da Comrade Mamun Ibrahim Takai ya kawo jihar Kano a ƙungiyar Tifa, wallahi za ka yi mamaki. Ƙungiyar Tifa bata taɓa gina sakatariya ba a Kano State sai a wannan jagorancin na Comrade Mamun Ibrahim Takai. Saboda haka wannan tsofan shugaba ina so in gargaɗe ka, idan kana zuwa gidan rediyo kana haɗa kanka da ƙungiyar Tifa, idan aiki kake so a baka ka zo shi Comrade Mamun Ibrahim Takai mutum ne mai adalci, amma muna faɗa maka daga yau kar ka sake zuwa ka danganta kanka da shugabancin ƙungiyar Tifa.
Comrade Kabiru Jami'a Darmanawa kenan daga ƙungiyar 'yan Tifa ta wannan jiha. To amma kalaman Yakubu Abubakar, shugaban ƙungiyar waya ta bata da Sabon Gari, ya shigo ne yana yin ƙarin haske kan inda aka kwana game da tsarin da gwamnatin Kano ta ɓullo da shi a kasuwar.
A yanzu haka muna zauren majalisar jihar Kano, wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin shugabancin shugaban majalisa ya gayyace mu akan ji bayananmu da ra'ayoyi akan abin da ya shafi ainihin wannan tsari da gwamnati ta zo da shi a kasuwar Sabon Gari da kuma kasuwar Kantin Kwari. Gwamnatin Kano ta bujuro da tsari na Management Bill wanda za a zo a gabatar da shi a cikin kasuwanni. To kuma alhamdulillah mun ba da shawarwari akan abin da ya kamata mu bayar. Daga cikin shawarwarin da muka bayar, mun ba da shawara bisa yadda gwamnati ta kalli maslahar 'yan kasuwa, ta kalli kuma abin da yake na 'yan kasuwa, halin da muke ciki a yau dangane da abubuwan da ta tsaro a cikin wannan bil din. Abin da ta tsaro a cikin wannan bil din suna da yawa, waɗanda mafa masu fashin baki lauyoyi sun mana fashin baki a kansa, duk da dai abin ya zo mana a late. To amma dai cikin yarda Allah mun dan kalli wasu abubuwa. Daga cikin abubuwan da muka kalla, mun kalli batu na ainihin shugabanci. Muna so cewa duk lokacin da gwamnati za ta yi shugaba, musamman waɗanda take da alhakin ta turo su su zo su shugabance mu, daga ɓangaren ta dinga zaɓa daga cikin mu 'yan kasuwa, saboda mu muka san cewa matsalolin mu, kuma ɗan kasuwa shi ya fi sanin matsalar ɗan kasuwa. Mun tashi a gaban majalisa mun ba ƙara ba da shawara akan abin da ya shafi haraji. Haraji ana samun matsaloli da dama, musamman 'yan haraji a yau kowa sai su ko riga ya zo ya dinga cutar 'yan kasuwa. To mun kira muna ba gwamnati shawara, musamman a shi a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan majalisa mai albarka da ya saurare mu. To mun ba da shawara akan hakan, lalle da a samu a kalla harkar harajin nan a haɗe shi bai ɗaya, ya zama da cewa ɗan kasuwa yana samun sauƙi, tunda mu ba gaddama muke wajen ba da haraji, a shirye muke mu ba gwamnati haraji don ta aiki na ci gaban al'umma.
Yakubu Abubakar kenan da ke zaman shugaban waya ta bata da Sabon Gari. Yanzu kuma sai yankin Kano ta Arewa, inda muka jiyo sanatan yankin Barau I Jibril a ƙaramar hukumar Kunci na rabon babura da motoci har ma da shanu domin dai tallafa wa manoman yankin. Yayin wannan taro ne dai muka jiyo mai magana da yawun sanatan Shitu Madaki Kunci na wasu jawabai.
Yau rana ce da ya kamata mu gode wa Allah subhanahu wata'ala. Kullum ina faɗa ina godiya ƙwarai da gaske da haɗin kai da goyon bayan da waɗannan matasa ƴan uwana ƴan ƙaramar hukumar Kunci suke bani. Kuma in Allah ya yarda muna tare da ku, mai girma sanata yana tare da ku. Bayan ƙaramar hukumar Kaba bana ji akwai inda sanata yake aiki irin ƙaramar hukumar Kunci. Ga makarantu, ga makarantu, ga sola, ga tituna, ga ma'aikata an ɗauka aiki, ga abubuwa da yawa wanda lokaci ba zai yi a faɗa ba. Mun kawo mashina, mun kawo motoci, mun kawo taki, mun kawo injin baban ruwa, mun kawo abubuwa, mun kawo abubuwa. Yau kuma ga shan an yi kashi na farko, yau kuma ga kashi na biyu sanata ya ce a raba waɗannan al'umma. Saboda haka mai girma sanata yana tare da dukkanin waɗannan mutane kuka gani. Sanata ya ce saboda haɗin kan da ƴan ƙaramar hukumar Kunci suke bamu, ya ce a ɗauko waɗannan zaratan matasa kamar da kuke gani yanzu, a ba su mashina guda 20 a wannan ranar Allah ya sa. Ya ce a ba Rabi Chaba mota, akwai gyare tsohon nama wanda dukkanin ku na za ku so kyautar mota da aka yi wa Honorable Allah bi Zakarin Gwaggetai, mai girma sanata ya ce a bashi mota. Kuma akwai shanu guda 27 wanda mai girma sanata ya sake cewa a baya a wannan waje. Kamar da mai girma tsohon shugaban jam'iyya faɗa, kila nan da sati 2 ko sati 3 za mu sake dawowa, a sake ba mu wasu mutanen, mu sake ba su shanu, mu sake ba su babura, mu sake dawowa, mu sake ba da shanu, mu sake ba da babura.
Kammala jawabin Shitu Madaki Kunci ke da wuya sai shugaban ƙaramar hukumar ta Kunci, Honorable Aminu Gwarmai, yayi jawabin godiya a madadin waɗanda suka amfana da tallafin.
APC canji Najeriya, Kano, Kano. Dukkanin al'ummar karamar hukumar Kunci babu abin da za su ce da mai girma sanata illa su yi masa fatan alheri, fatan kuma Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan kujera ta gwamna da ake nema. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da ita. Ba dan komai ba, mutumin Kunci ba abin da zai ce da sanata. Tunda mutumin Kunci ke siyasa, babu wanda ya taimake shi sama da mai girma gwamna da kuma sanata. Su muka sani su suka taimake karamar hukumar Kunci. Bayan wannan, kamar yadda darakta ya faɗa, wallahi abubuwan da ake yi a Kunci tabbata kadai za ta nuna mana cewa sun amfani sanata.
Shugaban ƙaramar hukumar Kunci kenan, Honorable Aminu Ya Ugwarmai. Da yake har yanzu muna yankin Kano ta Arewa, bari mu ɗauki kalaman da ke fita ta bakin Ibrahim Ara Geza da ke bayyana nagartar salon wakilcin kujerar sanatan Kano ta Arewa, musamman yadda ya ce sanatan ya dukufa ka'in da na'in wajen ciyar da yankin gaba.
Mun ji ishi ishi mai girma tsohon sanata Rabi'u Kwankwaso yin da APC. Mun gaya muku fito ta mutu barayi. Mun ji daɗi gwamnan Zamfara Bello Matawalle ya koma APC. Mun mai godiya, mun mai fatan alheri. Na biyu, na gaya maka, na ji shauri gaye kai da kace ka kuma da tsohon babur ka zo a taimaka maka mu kai ka gurin sanata Barau Jibrin, gwamnan gobe ita Allah shi ne yan takara. Muna kallon su, wallahi ya je shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya. Kwankwaso zai karɓi ya karɓi kayan shi da APC.
Shikenan, ba zai je tattauna kuma da shugaban jam'iyya ba, sai a ce lalle lalle so ake koma APC.
Ai da mun san Musa iya ta Kwankwaso ce yana nan zai biyayya gurin mai gidansa.
Waye mai gidan wani?
Ganduje, kaje Islamu.
Wai tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna Abdullahi Umar Ganduje, waye mai gidan wani?
Ai wanda ya sani kaje Islamu, Ganduje ai shine jagora a Kano. Kwankwaso dai da APC, mun ga mu ta mutu a baya. Sanata Barau Jibrin mali ikon Allah ba jira ba ba. Mun mai godiya, ya je karaman kuma Rimin ya o alibai, ya raba da motoci, ya raba da babura. Mun mai fatan alheri, muna wai mu yare Allah ba ya tabbata takarar gwamna mali ba jira iba. Kuma na ga maka PDP ta mutu a Najeriya ne da Allah Barau shine yan takarar gwamna, ya fi kowa jama'a a jihar Kano. Ya raba da motoci, ya raba da babura, ya raba da sokuna. Muna fatan addu'a Allah ba ya takarar gwamna. Kuma na ga maka Musa Umar Garo dai da Allah bare ƙara koma ba. Na fatan addu'a kuma da Allah mun maka ba da majalisa, kuma ya ri Alasan Ado Doguwa da ka ban ga motion ba a majalisa kaka. Kuma da Allah MD Ma'adu baban gandi zami. Kuma ina ga maka dan shayi, na ji daɗi ka dawo gidan Barau sanata a cire wannan jagulin. Fatan addu'a Barau ma ne ikon Allah. Na ji kuma Sani Musiba zai da APC. Muna fatan addu'a Allah za kai lafiya. Ina wa Bashir Kiyama mai alheri, na yi fatan addu'a, kuma ina tare da ku dan gawo.
Matashi Ibrahim Arageza kenan daga APC karamar hukumar Gwarzo. Mu ɗauki kalaman Ɗahir Ahmad Mai Huddadi da ke yin tsokaci kan shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado.
Zargi da ƙorafe-ƙorafe da suka yi yawa akan shi Muhuyi Magaji na ganin cewar lokacin da aka yi harkar man fetur, wannan zagayen da ya akwai waɗanda ake zargin gidajen man da suka yi delegating ɗin kansu suka je suka zauna da Muyi, wanda ya sa ya janye wasu abubuwa. Sannan akwai wani bincike da mu ya ɗau gabaran yinsa a kasuwar singa lokacin da siga ya kai wani abu, har ake yaba Muyi cewar akan siga ya tsako. To amma guraren da ya kakkama su kansa akwai waɗanda ana da zargin cewar da ƙorafin da ya je gaban mai girma gwamna na cewar Muhuyi Magaji sai da aka zauna aka yi wata yarjejeniya, sannan Muhuyi Magaji ya ba da wata dama da waɗannan mutane suka ci gaba da cin karansu ba babbaka. To wannan zargin da ake Muhuyi Magaji ita ce ta sa mai girma gwamnan jihar Kano ya yarda ya tura shi wannan bawan Allah domin su je su yi aiki tare a cikin aikin dan ya binciko wannan abin dan a gane sahihancin gaskiyar al'amari ba tare da duniya ta sani ba. Sai Muhuyi Magaji ya fito ce bai yarda da wannan aikin da za a yi da wannan ba, kuma shi bai yarda cewar ai wannan ba. Sai ya fito ya irin abin nan da ake cewa kilalauran 'yan siyasa na cewar wai bincike zai yi a ma'aikatar ayyuka wanda ta hada hadda iyalin mai girma gwamnan jihar Kano, domin idan an binciki mu an gano gaskiya a tabbatar da cewa mutanen gari su tausaya mu su ce wai dan ya ɗauko bincike ne akan iyalan gwamna aka cire shi.
Honorable Ɗahir Ahmad Mai Huddadi kenan da ke zaman hadimi a gidan AA Zaura. Muleka jam'iyyar PDP da tsohon SA makabarta Alhajiji na Goda ya shigo da yabo kan batun bayar da tallafin naira 60,000 60,000 da aka yi, lamarin da ya ce wajibi ne su yi yabo akan hakan.
Shi shugaban Profesa MD Muktar Shanono yake shugabanci, mai girma ambasada Awwal Alasan Gama shine wanda yake vice chairman. Wannan vice chairman da chairman ɗinsa mutane ne mutanen arziki, mutanen albarka. Ambasada Awwal Alasan mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, ya kamata mu yaba masa, mu gode masa da PA ɗinsa dan malam. Wannan abin jin daɗi ne.
An je yankan wuta, harka ta yi kyau.
A kai kai yanki wuta, mu abin da aka yi wa talaka shine abin jin daɗi. Jiya da aka ce wannan ambasada ɗin ya taimaka Wani matashi sai na gan shi ina kan babur ina jin ƙara alal, ya nemi in shiga cikin tattasai da tumatir da babur ɗinsa.
Ba ruwanku da me ya shafi al'umma, ba ruwa a Kano, ba a kwata can ba, sai dai ku a ba da kuɗi a baku kuɗi.
To wa aka bawa kuɗi? Tallafi aka yi, kuma in mun gode laifi muka yi. Wannan rashin ruwa da aka hana talakawa ruwa shi su ya shafa. Sun ce an ba da ruwa wai hafafi yana fashewa, to a ina ya fashe? Yanzu abin da na ji Musa Iliyasu da Burauje ina kashe murya ina magana cewa wai idan Kwankwaso ya dawo APC buhun karara za su yi tallansa. Wa ya aike ka tallan injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso? Idan Allah ya kawo mu kan kujerar iko Musa, wallahi duk abin da aka yi inda ba dakala a ofis ɗinka ka zo ka gaya mu, in babu ka gaya mu, saboda ni aminin ka ne, kai amini na ne.
Nan aka tuhume ka cewa akwai shaguna da aka gina a makabartu, ka tabbatar da cewa kai ma an baka kayi shiru.
A kai ka bani ko waye bani?
An baka ai ka karɓa.
Ai wannan abun zance ne irin na yan adawa. Ni da nake aikin Allah.
Ka ce ka karɓa da bakinka.
To aikin Allah ne ma yasa na sauka na daina wannan hulɗar. Ni fa gudun duniya suna na zuhudu, sai in je in shigirke wani shago. Abin da ake yi wa Muhuyi Magaji, mu mun shigo za mu karɓi yancin Muhuyi. Muhuyi duk wanda yake tunanin cewa zai maka wani abu wanda bai dace ba, fito kai ma kai bankada.
Tsohon SA mai kula da al'amuran makabartu Alhajiji na Goda.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.